Sallar daren yau 8 ga watan Ramadan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna, la hawla wa la quwwata illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na nafilolin daren Ramadan. Yau wannan sallah tana ƙunshe da dafa'i, tana ƙunshe da jalabi. Dafa'i ɓangaren surar da za a karanta, jalabi kuma ɓangaren sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala da za a karanta bayan an idar da sallar. To da farko dai ita sallar raka'a takwas ce. Sallar raka'a takwas ce. Raka'a takwas, sallama huɗu. Kowace raka'a bayan an karanta suratul Fatiha, to sai a karanta tabbat yada ƙafa uku. Kunji inda dafa'in ya fito. Sai a karanta tabbat yada ƙafa uku. Ita kam tabbat yada na daga cikin abubuwan da take ɓanta da shi a surori. Sura ce ta da ake dafa'i da ita, sura ce da ake rusa sharrin maƙiya da ita. To za a karanta ta ƙafa uku. Bayan an karanta ta sai kuma a karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, suratul Ikhlas kenan, kuma surar gaba ɗaya. To haka za a yi sallar raka'a takwas. Kowace raka'a a yi Fatiha, a karanta tabbat yada ƙafa uku, ƙul huwallahu ƙafa uku. To a haka za a yi ta. To bayan an idar za a karanta ya Maliku ya Maliku 100. Shi kuma wannan suna, suna ne na jalabi. Suna ne na jalabi. Suna ne da ake mallakar abubuwa da shi. Yawwa, kuma har abinda ya shafi mu'amala ta mata da miji, shi wannan suna ana amfani da shi wajen jawo hankalin mai gida. Sannan kuma suna ne da ake neman mallakan abubuwa, abinda ya shafi kuɗi, abinda ya shafi kayan amfani, gida da mota da shauran abubuwa. Saboda haka wannan suna yana da wannan khususiyya ɗin. To don haka in zaka sallace ta, ka kallo wannan dafa'in, ka kallo wannan jalabin. Allah ya datar da mu. Wassalam.